بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala a farko da ƙarshe, wanda cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa da gudanar da al'amuransa inda ya so ya ga dama, shine ya nufi mu haɗu da juna a wannan yammaci mai tarin albarka na ranar Talata, wanda ya zo daidai da 1 ga watan Safar shekara 1445 bayan hijira. Haka ne ko? 12 ga watan Safar? Ok. Yau 12 ga watan Safar shekara 1400 na?
12, bismillah.
12 ga watan Safar shekara 1445 bayan hijira, kuma ita ce rana ta 29 ga watan 8 shekara ta 2023 bayan miladiya. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Ar-Rahma International Islamic Center da ke unguwar Jabi a birnin Abuja. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wannan gari tsari da kariya da albarka tare da ragowar garuruwan musulmi. Idan yan uwa basu manta ba, muna cikin tafsirin ayoyin Suratul Ahqaf, kuma yau shine darasinmu na uku a cikin surar. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala: "Qul ara'aytum in kana min indillahi wa kafartum bih." Kafin haka, a wannan majalisi mai albarka na tafsirin Alƙur'ani yana isar da saƙon ta'aziyya saboda rashe-rashe da aka yi mana. Rasuwa ta farko ta ɗan uwan limaminmu, Injiniya Imam Abdulhamid Muhammad, wanda ɗan uwan mahaifinsa Alhaji Usman Grand Kadi ajali ya riske shi a ranar Juma'a da ta gabata a garin Yola. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa da rahma, Allah ta'ala ya gafarta masa kurakuransa, Ubangiji ta'ala ya yafe masa zunubansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi aljannar Firdausi maɗaukakiya, Allah kuma ya alkinta abin da ya bari na zuri'a. Haka kuma akwai ɗan uwanmu, amininmu, malami mai karantarwa wanda ya shahara wajen karantar da Alƙur'ani ga yara da kuma manya da mata, kuma masani sosai a cikin harshen Larabci, ɗan uwa Sheikh Khabir Sa'id Abu Sumayya a jihar Kano. Abokinmu ne, amininmu ne ƙwarai da gaske. Shi ma a ranar Juma'a ajali ya riske shi yana cikin sallar Juma'a. An yi raka'a ta farko, ya ɗauko raka'a ta biyu, Allah ta'ala ya ɗauki ransa. Wannan alama ce ta husnul khatima. Kuma aikinsa na ƙarshe da yi shine yi wa mata daura akan haddar Alƙur'ani. Shine darasi na ƙarshe da ya gabatar a rayuwarsa. Ajali ya zo ya riske shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar masa da wannan husnul khatima din. Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya shafe masa zunubansa, Allah ya alkinta abin da ya bari na zuri'a. Yaransa marayu ƙanana da ya bari, Allah ta'ala ya kula da su. Dan akwai jariri ma da jiya aka yi sunansa bayan rasuwar mahaifi. Allah ta'ala ya kula da su, Allah ya albarkace su, mu kuma Allah ta'ala ya kyauta namu zuwan gaba ɗaya. Akwai wanda ya turo takardar tambaya, an bani tana jin na yadda ita ko? To shikenan, sai mu karanta ta a ƙarshen karatu kenan. Karan kala da suna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Ubangiji ta'ala ya ce, ƙul, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, ara'aytum, ku bani labari, in kana min indillah, idan har wannan littafi na Alƙur'ani da na zo muku da shi ya kasance daga wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka yake, wa kafartum bihi, ko kuma kuka kafirce masa, wa shahida shahidun min bani Isra'il, kuma aka samu wani mai ba da shaida daga cikin masu shaida daga Banu Isra'ila ya ba da shaida a kansa, ala mithlihi, akan kwatankwacinsa, fa amana, yayi imani da shi, wastakbartum, ko kuma kuka yi girman kai, inna Allaha la yahdil qaumadh zalimin. Ku sani cewa lallai Ubangiji mai girma ɗaukaka baya shiryar mutanen da suka zamanto azzalimai. Wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ita yana mai umartar annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ja hankalin waɗannan mushrikai na Larabawa da yake tare da su, waɗanda suke kafircewa Alƙur'ani kuma suke ƙaryata samuwarsa, akan cewar su ga abin ya zo musu cikin sauƙi a arha, Allah ya ba su baiwa. To idan ya kasance wannan littafi na Alƙur'ani daga wajen Allah yake, qul ara'aytum, ka gaya musu ya bakin Allah, ku bani labari, in kana min indillah, in ya kasance wannan littafi na Alƙur'ani daga wajen Allah yake, saɓanin abin da kuke faɗa cewa asatirul awwalin ne, wato ƙarerai ne ko tatsuniyoyi ne na mutanen farko, to ya muƙaddara cewa lallai ya tabbata Alƙur'ani daga wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka yake, wa kafartum bihi, kuma ku kafirce masa, menene abin da kuka tanada za ku gaya wa Allah akan wannan kafircewar da kuka ba bisa hujja da dalili ba? Ba ku da wani dalili da kuka dogara da shi wajen ƙaryata Alƙur'ani da cewar ba saukakken littafi ne daga wajen Allah ba. Ba wanda yake da dalili akan wannan. To shine ma'anar wa kafartum bihi, ko kuma kuka kafirce masa. Wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mithlihi, ga kuma wani can mai ba da shaida ya ba da shaida akan kwatankwacinsa. Ala mithlihi, wannan yana nufin akan kwatankwacin Alƙur'ani, wato a samu mai ba da shaida a cikin Banu Isra'il mabiya Annabi Musa alaihi salatu wassalam, a samu mai ba da shaida a cikin Banu Isra'il mabiya Annabi Musa alaihi salatu wassalam, waɗanda suna da littafi a hannunsu kuma suna ba da shaida akan wannan littafin nasu na Attaura cewa littafi ne daga wajen Allah. Kaga wannan hujja ce yankakkiya da take nuna muku cewar lallai Allah yana saukar da littattafai, domin Alƙur'ani ba shine farkon littafi da aka saukar ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shine farkon manzo da aka aiko ba. Qul ma kuntu bid'an minar rusul, ka gaya musu ni ban kasance ni ne na farko a cikin annabawa ba, akwai annabawan da suka wuce a bayana. To ni yanzu gashi na zo muku da littafi kun kafirci. To sai a samu Banu Isra'ila su kuma su ɗauko littafin su kwatankwacin Alƙur'ani. A nan an yi tamthilin Alƙur'ani da Attaura saboda dukkaninsu saukakkun littafi ne daga wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka. Yanda Allah ya saukar da Attaura, haka ya saukar da littafin Alƙur'ani. Shi sa Allah ya ce ala mithlihi, akan kwatankwacinsa. Saboda haka sai ga Banu Isra'ila su kuma sun ɗauko littafinsu suna ba da shaida cewar eh, mu ma muna da littafi a wajen Allah. Ko kuma ga littafi ya zo muku kuna cewa a'a, ba ku yadda ba, ƙarya ne. Fa'amana, shi wannan mai ba da shaidar a cikin Banu Isra'ila sai ya yi imani da abin da aka saukar masa na littafinsa. Wastakbartum, ko kuma kuka yi girman kai da abin da aka saukar muku na naku littafi ɗin. A nan da ku da su, suwaye suka yi asara? Kaga ku ne asararru. Su Allah ya ba su littafi, ya aiko musu manzo ɗan ƙabilarsu Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sun imani da manzonsu, sun karɓi littafin, sun yi imani da shi, sun tsira. Ku kuma yanzu gashi Allah ya ba ku littafi, ya aiko muku manzo ɗan cikinku, ɗan ƙabilarku. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, lallai manzo ya zo muku ɗan cikinku. Akwai ƙira'ar laqad ja'akum rasulun min anfasikum bi fatihi fa ma'anahu min a'zamikum, wanda ya fito daga cikin babban gidan da ya fi kowane gida girma a cikin ku. Amma wastakbartum, kuka yi masa girman kai, Kuka ƙi ku yi imani da shi, asarar ta wace ce? Asarar taku ce. To kaga wannan girman kan da kuka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuka ƙi ku yi imani da shi, wannan ba ƙaramin zalunci ba ne ba. Shi yasa a ƙarshe Allah ta'ala ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Da ɗai Ubangiji mai girma ɗaukaka baya shiryar mutanen da suka zamanto azzalimai. Wannan ita ce hanya ta farko da malamai suka bi wajen fassara wannan aya ɗin. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, yana daga cikin abin da ma'anar wannan aya take ɗauka, qul ara'aytum in kana min indillahi wa kafartum bihi wa shahida shahidun min bani isra'ila ala mislihi. Aka samu mai ba da shaida daga banu Isra'il ya zo ya ba da shaida ala mithlihi akan wani littafi kwatankwacin Alƙur'ani, ya janyo muku aya a cikin littafin Attaura, ya kafa muku hujja da cewa lallai annabi annabin gaskiya ne, lallai Alƙur'ani littafin gaskiya ne. Fa amana, kuma ya zo ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wastakbartum, ku kawai girman kai, kuna zaune a garin, wani ya tsallako ta wani gari ya zo ya ba ku shaida cewa lallai Alƙur'ani gaskiya ne, tunda sun samu labarinsa rubuce a cikin littattafansu. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil. Rubutaccen labari ne a cikin littattafansu. Shi yasa duk lokacin da ake karanta musu Alƙur'ani sai su saka kuka, su ringa cewa lallai mun tabbatar wannan gaskiya ne daga wajen Ubangijinmu, saboda sun karanta a cikin littattafansu. Wanda Allah ta'ala ya faɗa a ƙarshe ƙarshen ayoyin suratu Bani Isra'il, qul aminu bihi aw la tu'minu. Ka gaya musu ya ma'aikin Allah, ku waɗannan Ƙuraishawa, ku yi imani da Alƙur'ani ko kar ku yi imani da Alƙur'ani. Innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujjadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Waɗanda Allah ya bawa ilimi kafin ku su ne banu Isra'il. Iza yutla alaihim, duk lokacin da suka ji ana karanta Alƙur'ani, yakhruna lil azqani sujjadan, zaka ga sun faɗi akan goshinsu suna sujjada. Wa yaqulun, suna cewa subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu mai girma ɗaukaka, in kana wa'du rabbina la maf'ula, lallai alƙawarin Ubangijinmu abin cikawa ne, Allah ya cika alƙawarinsa. Wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a, zaka ga sun faɗi a fuskar su akan goshinsu suna kuka. Alƙur'ani yana ƙara musu tsoron Allah da kusanci da Ubangiji mai girma ɗaukaka, saboda suna da labarinsa rubutacce a cikin littafi. To gashi nan sun tako daga wani waje, sun zo sun ji Alƙur'ani, sun yi muƙaranarsa da abin da suka karanta a cikin littattafansu na Attaura da Injila, sun samu yaƙini, sun yi imani. Wastakbartum, ku kuma da ake karanta Ƙur'anin kun yi girman kai. Akwai wutar da ta wuce wannan? Akwai zaluncin da ya wuce wannan? To shine Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Afwan, inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Da dai Ubangiji mai girma ɗaukaka baya shiriyar mutanen da suka zamanto azzalimai. A malaman tafsiri sun yi maganganu dangane da wa ake nufi da shahida shahidun min bani Isra'il a cikin wannan aya. A wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce shahida shahidun min bani Isra'il ɗin nan wani mutum ne sananne, Abdullahi bin Salam, wanda sanannen sahabi ne kuma ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma babban malami ne a cikin Yahudawa, ya karanta littafin Attaura, ya san littafin Attaura. Lokacin da ya shiga addinin Musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya ma'aikin Allah, yau zan gwada maka halin Yahudawa. Ya ce mutane ne masu son zuciya, maƙaryata. Innal Yahuda qaumun buhutun. Ya ce Yahuda mutane ne maƙaryata masu son zuciya. Ya ce to ya za a yi ka ya za a in gane? Annabi ya tambaye shi, ya ce ya zan gane wannan? Ya ce to ga sunan za su zo wajenka, ka tambaye su wane ne ni. Da Yahuda suka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tattauna da shi, sai ce man huwa Abdullahi bin Salam minkum? Wane ne Abdullahi bin Salam a cikin ku? Suka ce a ai sayyiduna wa ibn sayyidina wa shaykhuna wa ibn shaykhina. Sai babban mutum ne a cikin mu, mutumin kirki, babban malami, masanin littafin Attaura da Injila, mutumin kirki ne a cikin mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, to ya kuke gani da za a ce yau Abdullahi bin Salam ya yi imani, ya bi ni, ya musulunta? Suka ce a'azahu Allahu min zalik, ina ma zai taɓa yiwuwa A ce bijimin malami irin wannan yayi decamping, ai Allah ma ya kare shi, wannan ba ma zai taɓa yiwuwa ba. Impossible. It can't be possible. Inda Yahudawa ne, kaga akwai turanci ko? Ce it can't be possible. Suna faɗar haka, Abdullahi bin Salam dama yana bayan wata ‘yar katanga a ɓoye, sai ya fito a gabansu ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah."
Allahu Akbar.
Ya ce, "Na yi shaida babu abin bauta bisa ga gaskiya sai Allah, kuma na yarda cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama." Da suka ji ya faɗa haka, sai suka ce, "To ai dama wannan mutumin banza ne a cikin dan gidan mutanen banza, jahili ne, bai san komai ba." Suka zazzage shi suka tafi. Kaga cikakken son zuciya kenan. To wannan shine Abdullahi bin Salam. To shine wasu daga cikin malamai suka ce wannan aya da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce wa shahida shahidun min bani Isra'il, ana nufin Abdullahi bin Salam. Kuma waɗanda suke da wannan fatawa daga cikin sahabbai da tabi'ai da manyan malaman musulunci akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, wannan fatawarsa ne, ya ce shahida shahidun min bani Isra'il shine Abdullahi bin Abbas, haka kuma Abdullahi shine Abdullahi bin Salam. Haka kuma wannan ita ce fatawar Abdullahi bin Abbas a cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka ita ce fatawar Mujahid bin Jabr a cikin tabi'ai, da Imam Dhahhak, da Qatada ibn Abi Di'amah as-Sadusi, da Ikrima, da Yusuf ibn Abdullah ibn Salam, dan gidan Abdullah ibn Salam din kenan, da Hilal ibn Yasaf, da Imam Suddi a cikin littafin sa na tafsiri, da Ibrahim an-Nakhai, da Imam Thawri, da Imam Anas ibn Malik. Dukkanin wannan suka ce wanda ake nufi da shahida shahidun min bani Isra'il shine Abdullah bin Salam. Har ma hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga ruwayar Abdullahi, daga ruwayar Sa'ad ibn Abi Waqas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ma sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu li ahadin yamshi ala wajhi al-ard innahu min ahli al-janna. Yace tunda nake a duniya ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗi baki ya kalli mutumin da yake yawo a ban ƙasa kuma ya ce masa ɗan aljanna ne shi ba, illa Abdullahi bin Salam. Ya ce sai Abdullahi bin Salam shi kaɗai ne mutumin da na san cewa yana tafa a ban ƙasa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalle shi ya ce masa ɗan aljanna. Wannan yana faɗa mana saninsa kenan ko? To amma shi kansa mai ruwayar wane ne? Sa'ad ibn Abi Waqqas yana cikin al-asharatul mubashshiruna bil janna. Eh, kaga tawazu'un sa kenan. Ina fata mun gane wannan. Yace kuma wa fihi nazalat wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mithlihi. Kuma a kansa ne wannan aya ta sauka, wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mithlihi. Yace ana nufin Abdullah bin Salam. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, wannan haza shahid ismu jinsin. Wannan wa shahida shahidun min bani Isra'il din ismu jinsin ne, ya haɗar da dukkanin wani banu Isra'ila wanda ya bi gaskiya, ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda dalilan da ya samu, ala mithlihi, akan littafin da yake kwatankwacin Alqur'ani na hannunsa, shine littafin At-Taura. To duk wanda ya wannan, suka ce yana cikin shahida shahidun min bani Isra'il. Suka kafa hujja da faɗin Ubangiji mai girma ɗaukaka a ayar da ke cikin Suratul Isra, inda Ubangiji ta'ala yake cewa qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. In ka kalli tartibin ayar, tana magana ne akan jinsi. Innal ladhina utul ilma, kaga ba mutum ɗaya ba ne ba. Min qablihi idha yutla alaihim, ba mutum ɗaya ba ne ba. Yakhruna lil azqani, ba mutum ba ne ba. Sujjadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. To irin waɗannan akwai su da yawa, waɗanda ga su bani Isra'il ne kuma suka ji Alƙur'ani, suka yi imani da Alƙur'ani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ya faɗi falalarsu da matsayinsu a cikin addini, ya ce thalathatun yu'tawna ajrahum marratayn, yu'tawna ujurahum marratayn. Akwai dangogin mutane guda uku waɗanda Ubangiji mai girma ɗaukaka zai ba su ladansu sau biyu. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai mutum min bani, rajulun min bani Isra'il, mutum daga cikin banu Isra'ila wanda zai imani da littafinsa, yi imani da annabin da aka aiko masa. Daga baya kuma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, ya zo ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi imani da Alqur'ani, to wannan Allah zai bashi lada ninki biyu.
Ladan imanin da ya yi a cikin addinin Annabi Musa ko Annabi Isa, da kuma ladan imanin da ya yi a cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Daga cikin su kuma akwai rajulun addabar jariya fa ahsana ta'dibaha. Mutum ne yana da baiwa ko yana da 'yar aiki da aka kawo masa daga ƙauye a gida. In an kawo maka 'yar aiki, ba wai kawai ta zo ta zama baiwar gida ba, a'a, tana da haƙoƙi a kan mutanen wannan gidan na a bata ladabi, a kyautata ladabinta, a sa ta a makaranta ta karanci addini, ta karanci zamani, ita ma ya ce, a bata abinci, a bata wajen kwana mai kyau. Shine fa ahsana ta'dibaha. Inda ta ba daidai ba, a yi mata gyara yanda ake wa 'ya'yan gida gyara, a nuna mata gaskiya. Saboda haka sa ta a makaranta ta karanta addini, ta karanta rayuwa. Je makaranta ta karanta Alqur'ani, ta haddace Alqur'ani, ga ta 'yar aikin gida, ta karanci hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. A gefe ɗaya ta yi firamare, ta yi secondary, ta yi jami'a, ta yi clean, ta murje, ta goge kaushi. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa ataqaha wa zawwajaha. Bayan duk ka gama femfa ta, ta fito ta yi kyau, ta fito ta yi kala, ita ma ta da mutum, kuma sai ka ce to hajiya, abinda za a yi shine ta zama kanwarki. Wannan kama
Akwai kura.
Karatun yayi nauyi. To shi ma wanda ya wannan yana da lada guda biyu. Wannan dai karatun yayi nauyi kenan ko? To shikenan mu wuce. Inna Allah la yahdil qawmaz zalimin. Allah baya shirya mutanen da suka zamanto zalimai. Malam, ja mana aya ta gaba.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Ubangiji ta'ala ya ce wa qala allazina kafaru, kuma waɗanda suka zamanto kafirai suka buɗi baki suka ce law kana khairan, inda a ce wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake karantawa na ayoyin Alqur'ani alkhairi ne, ma sabaquna ilaihi, da ba su rigaye mu zuwa gare shi ba, mana da mun riga su riskarsa. Wa izlam yahtadu bihi, Allah ta'ala ya ce to ko tunda ba su shirye da shi ba, fa sayaquluna, sai ka ji suna cewa haza ifkun qadim, wannan ai daɗaɗɗiyar ƙarya ce. Wannan aya Ubangiji mai girma ɗaukaka yana gaya mana wata hanya da kafirai suke bi suna ƙara sukar Alƙur'ani. Wai suna ganin cewar su suna da matsayi, suna da makana a wajen Allah. Saboda haka sai suke ganin cewar babu yanda za a yi a ce mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya shiryar da su zuwa ga wani alkhairi, su an bar su. Shine Allah ta'ala anan yake gaya mana qala allazina kafaru, waɗanda suka zamanto kafirai suna buɗar baki suna cewa lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Galibin malaman tafsiri suka ce abinda ake nufi da allazina amanu a gabar wannan ayar sune almustad'afin, almustad'afuna, wato waɗanda suke raunana a cikin sahabbai, da kun san waɗanda aka fara musuluncin da su, irin su Khabbab ibn al-Arat ne, irin su Bilal ibn Abi Rabah, irin su Yasir, irin su Ammar ɗan gidan Yasir ɗin, irin su Zinnira, irin su Sumayya mahaifiyar Ammar. Waɗannan gaba ɗayan ka kalle su talakawa ne, bayi. Sai da aka ringa samun bijiman mutane a musulunci suna ‘yanta su, suna ƙwato su daga hannun azabtarwar da kafirai suke musu. To saboda haka sai suka kafa hujja da wannan cewa ta yaya za a in dai wannan addini ɗin alkhairi ne, a ce wai Allah ya shiryar da waɗannan bayin da waɗannan talakawa, mu bai nuna mana ba. Ai kai da ganin taron waɗanda suke bin wannan al'amarin ka san ba alkhairi ba ne ba. Yasa ayat da ke cikin Suratul An'am suke faɗa suna jin kai, suna takabburanci, suna cewa a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, yanzu waɗannan ne za a ce Allah ya musu baiwa, ya shiryar da su wani abu na shiriya, mu ba mu gane wannan shiryar ba? Haka suke faɗa. To shine a nan wajen Ubangiji ta'ala yake hakaito mana wannan muguwar aƙidar tasu.
Ubangiji ta'ala yake cewa wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu, waɗanda suka zamanto kafirai suna gaya waɗanda suka yi imani, law kana khairan, inda a ce wannan abin da kuka yi kai na musulunci alkhairi ne, ma sabaquna ilai, ai da ba su rigaye mu zuwa gare shi ba. Da mu Allah zai fara shirewa saboda mu ne manyan mutane, mu ne masu kuɗi, mu ne masu mulki a hannu. To shine Allah ta'ala ya ce wa idh lam yahtadu bihi, to tunda ba su samu albarkacin shiriya da alqur'ani ba, ko ya zamanto tunda ba su samu albarkacin shiriya da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, to dole su buɗi baki su ce hadha ifhun qadim, wannan ƙarya ce da daddiyar ƙarya. Mana tunda ba su zamanto shiriya ba, to babu abin da ya rage musu kuma illa me su ɓata alƙur'ani ɗin. Wannan shine ɗabi'ar duk wanda bai fahimce ka ba, wanda baya ra'ayinka, baya kan koyarwarka, to za ka ga ba wani abu da zai yi illa ya ƙirƙiro abin da yake ba naka ba sai ya ɓata ka da shi. Kuma shi ma kansa ya san cewa ba nakan ba ne ba, ba haka kake ba, amma sai ya ɓata ka da shi, sai ya ɗauki wata mummunar kalma sai ya jingina ka da ita, ya san kuma ba haka kake ba. Me ya janyo masa wannan? Saboda kawai bai gane abin da kake kai ba, ko kuma ya gane son zuciya ya hana shi ya ba abin da kake kai. Don haka sai ya ƙirƙiri wani abu sai ya nasabta ka da shi. Ga dama ya ce maka baka son Allah, in ya ga dama ya ce maka kafiri ne, in ya ga dama ya ce maka maƙiyin annabi ne, ba shi kenan ba dai. Saboda mai baya kan ra'ayinka. Waye shiryayye? Shine wanda yake kan ra'ayinsa. To wannan ita ce aqidarsu. Ina fata mun gane wannan. To shine aya ta gaba Allah ya ce min
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Allah ta'ala ya ce wa min qablihi kitabu Musa, kuma kafin zo wannan littafi na Alqur'ani akwai littafin Annabi Musa, shine littafin At-Taura. Wanda aka kaga yanda ayar baya ta faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shine farau a cikin manzanni ba, to haka shi ma Alqur'ani ba shine farau a cikin littattafan da Allah ya saukar ba. Kafin sa akwai littafin Annabi Musa. Idan muka duba Alqur'ani za mu ga cewa sau da dama Ubangiji mai girma ɗaukaka in yayi magana akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan yi magana akan Annabi Musa. Haka idan yayi magana akan Alƙur'ani yakan yi magana akan littafin Attaura, tare da cewa tsakanin littafin Attaura da littafin Alƙur'ani akwai wani littafi a tsakiya, tare da cewa tsakanin Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akwai annabi a tsakiyarsu. Baya ga shuɗewar zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam akwai Annabi Isa. Baya ga saukar littafin Attaura, Allah ya saukar da littafin Injila kafin ya saukar da me littafin Alƙur'ani. To amma me yasa sau da dama Alƙur'ani idan ya tashi sai ya haɗa alaƙa tsakanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Annabi Musa, ko ya haɗa alaƙa tsakanin littafin Attaura da littafin Alƙur'ani? Malamai suka ce saboda wala Allah dalilai na bincike da ilimi kamar haka. Dalili na farko, Annabi Musa alaihi salatu wassalam annabi ne da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya aiko shi zuwa ga sananniyar ƙabila wacce ta shahara a duniya, babu kamarta a cikin duniyar Yahudawa, su ne Banu Isra'il. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya aiko shi a cikin sananniyar ƙabila mafi shahara a duniyar Laraba, su ne Ƙuraishawa. Abu na biyu, yawan mabiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne annabin da ya fi Annabi Musa alaihi salatu wasalam yawan mabiya a duniya. Haka Annabi Musa yana da yawan mabiya sanannu irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da yawan mabiya sanannu. Sannan abu na uku, shiriyar Annabi Musa alaihi salatu wasalam shiriya ce mustaqilla bi nafsiha, mai zaman kanta. Irin yadda shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama shiriya ce mustaqilla bi nafsiha, mai zaman kanta. Sabanin Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya zo ne ya dora akan shiriyar Annabi Musa. Mun gane wannan? Duk abin da Annabi Musa Isa yake yi dori ne akan shiriyar Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Haka kuma Allah ya tura shi ne zuwa ga al'umma guda ɗaya. Annabi Musa alaihi salatu wasalam annabin Bani Isra'ila ne.
Haka shi ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam annabin Banu Isra'ila ne, wa rasulan ila bani Isra'ila anni ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Saboda haka duk al'umma ɗaya aka tura su a gare shi. Ma Annabi sallallahu alaihi wasallama shiriyarsa mustaqilla bi nafsiha ce. Littafin At-Taura littafi ne mai zaman kansa, irin yadda Alqur'ani yake littafi mai zaman kansa. Sabanin littafin Injila, sharhi ne na littafin At-Taura. Mun gane wannan? Injila ta zo ne ta sharhanta At-Taura. Saboda haka abubuwan da suke ɓoye a cikin littafin At-Taura, sai Injila ta sauka ta yi ƙarin bayani a kansu. To shi sa sai ka ga sau da dama idan an yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a magana akan Annabi Musa. In an yi magana akan littafin Alqur'ani, sai a yi magana akan littafin At-Taura ba tare da an yi magana akan littafin Injila ba, saboda da At-Taura da Injila abu ɗaya ne. Da Annabi Musa da Annabi Isa annabawa ne da aka tura su zuwa ga al'umma guda ɗaya. Sai a ambaci na farkon ko ba ambaci na biyun ba, ka san ya shiga ciki. To shine Ubangiji Ta'ala a nan ya ce wa min qablihi, kuma kafin littafin Alqur'ani, kitabu Musa. Kaga inda ba dan wannan hikimar da na fito da ita ba fili, ai da wani sai ya ce ai wa min qablihi Injila ne, kitabu Isa ne, ba kitabu Musa ba ko? To yanzu sai ka gano cewa ai da Injila da Taura abu ɗaya ne. Yasa sai aka fara ambatan asalin kafin sharhin. Shine Allah ya ce wa min qablihi kitabu Musa. Kafin zuwan Alqur'ani ai akwai littafin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, imaman wa rahma, wanda shugaba ne kuma rahama ne. Wasu daga cikin malamai suka ce shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam din shine imam, wato shugaba ne, jagora ne, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shugaba jagora. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, littafin At-Taura din shine imaman, wato shugaba ne alladhi yuqtada bihi, wanda ake koyi a wajensa, ake ɗaukan shari'a a wajensa, irin yadda Alqur'ani yake imaman, littafi ne na shari'a da ya kamata ka je ka zauna ka koya don ka samu shari'a a cikinsa. Mun gane wannan? Shine ma'anar imaman wa rahma, kuma littafi ne wanda yake na rahama, yanda Alqur'ani yake littafin rahma, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah ta'ala ya ce mun sauka a cikin littafin Alqur'ani abin da yake waraka ne kuma rahama ne ga mummunai. To haka shi ma littafin Attaura rahama ne ga waɗanda suka yi imani da Ubangi da wannan littafi din. Shine Allah ta'ala ya ce wa hadha kitabun musaddiqun lima bayna yadayhi wa lisanan arabiyya. Wa hadha kitabun, wannan littafin da yake gaban ku shi ma littafi ne bijimi saukakke daga wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka, ma'ana Alqur'ani, lisanan arabiyyan, wanda Ubangiji ta'ala ya saukar da shi da harshen Larabci, liyunzira alladhina zalamu, domin ya gargaɗi ko a yi gargaɗi da shi ga waɗanda suka zamanto azzalimai. Allah ya saukar da Alqur'ani ne domin a gargaɗi azzalimai, mushrikai da waɗanda suke saɓan Ubangiji mai girma ɗaukaka. Wa bushra lil muhsinin, kuma Allah ya saukar da Alqur'ani ne domin ya zamanto bishara ga masu ihsani. A nan Allah bai faɗi da me za a gargaɗe su ba, haka kuma bai faɗi bisharar da za a yi wa muhsinai ɗin ba. Amma kai da kaji an ce a yi gargaɗi, to ka san abin da za a tarar a gaba hatsari ne. Saboda haka ana gargaɗin waɗanda suka zamanto azzalumai ne cewar in ba su bar abin da suke kai na zalunci ba, to akwai azaba gagaruma a gare su. Kai daga duk an ce bishara, to ka san abin da yake gaba alkhairi ne. Saboda haka ana yi wa muhsinai bishara da alkhairi, shine aljanna. Wannan aya sai ta yi kama da ayar da ta zo a cikin Suratu Maryam, inda Ubangiji mai girma ɗaukaka yake cewa fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqin wa tunzira bihi qauman ludda. Allah ta'ala ya ce lallai ya ma'aikin Allah, mun sauƙaƙe Alƙur'ani akan harshenka, litubashshira bihi almuttaqin, domin kai bishara ga waɗanda suka zamanto masu tsoron Ubangiji mai girma ɗaukaka, wa tunzira bihi qauman ludda, kuma ka karkari mutane masu tsananin taurin kai, shine alluddu din. In aka ce alluddu ana nufin tsananin taurin kai. Al'aladdu, mutumin da yafi kowa taurin kai. Minan nasu mai yashari nafsa, menene can ayat da ke cikin Suratul Baqara?
وهو ألد الخصام.
Wa huwa aladul khisam wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. To shine ma'anar wa bushra lil muhsinin. Alqur'ani bishara ne ga waɗanda suka zamanto masu ihsani. Aya ta gaba Allah ya ce:
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ta'ala ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lallai waɗanda suka ce Allah shine mahaliccinmu, thumma istaqamu, sannan suka tsaya kyam akan abin da Ubangiji ta'ala ya umarce su da shi, fala khawfun alaihim, wannan babu tsoro a tare da su, wala hum yahzanun, wa ba za su yi bakin ciki ba. Ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne ‘yan aljanna, khalidina fiha, za su dawwama zama a cikin ta, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan aya Ubangiji mai girma ɗaukaka ya buɗe ta yana faɗar wato matsayi na mummunai da kuma makomar mummunai, sai zamanto alaƙar da take tsakaninta da ayar da ta ce a baya da Allah ta'ala ce wa bushra lil muhsinin, wa bishara ne ga masu ihsani. Kamar mai tambaya zai tambaya ce su wane ne masu ihsani ɗin nan? Sai Allah ya bashi amsa da cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah, su ne waɗanda suka ce rabbuna Allah, mahaliccinmu shine Allah. A nan wajen sun haɗa tsakanin tauhidi guda biyu, tauhidin rububiyya da tauhidin uluhiyya. Suka ce rabbuna ai khaliquna wa raziquna wa mudabbiru umurina, wanda ya halicce mu yake arzukta mu kuma yake kula da al'amuranmu. Allah kuma shine abin bautar mu. Kaga wannan an mai da wuka cikin kufanta kenan. Saboda haka sun yadda Allah shine mahaliccinsu, shine wanda yake rayar da su, shine wanda yake arzukta su, shine wanda yake gudanar da dukkanin al'amuransu. Duk abin da suka samu a rayuwarsu na alkhairi ko na sharri sun san cewa daga wajen Allah ne. To tunda suka san wannan, to sai suka gano cewa babu wani wanda ya cancanta a bauta masa bisa ga gaskiya sai shi. To shine ma'anar qalu rabbuna Allah. Sun haɗa tsakanin yadda da cewa Allah shine al-khaliq kuma shine al-ma'bud. Wato sun yadda da Allah shi ya halicce su, kuma sun yadda ba za su taɓa bauta wani in ba shi ba. Bisa suka kawo kalmar rububiyya, suka kawo kalmar uluhiyya. Sannan sai Allah ta'ala ya ce thumma istaqamu, sannan suka tsaya kyam. Abinda ake nufi da istiqama a ma'ana ta kurkusa shine ka tafi cikin littafin Ahlari inda Abdurrahman al-Akhdari yake cewa wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi. Wannan shine istiqama. Suka tsaya kyam inda aka umarce su, duk abin da Allah ya umarce su ba sa tsallake shi sai sun aikata shi. Wa nahyihi, duk abin da Allah ta'ala ya hana su to ba za ka samu suna aikata shi ba. Wannan istiqama din babban aiki ne, aiki ne tukuru. Domin wane ne ya isa ya bugi ƙirji ya ce duk abin da Allah ya umarce ni ban taɓa tsallake shi ba na aikata shi? Waye isa ya bugi ƙirji ya ce duk abin da Allah ya hana ni ban taɓa aikatawa ba? Kaga wannan babban aiki ne. Hadisi ya zo a cikin Sunan na Imam Tirmizi, Allah ji kansa da rahama. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama da daddare ya shiga cikin gida bayan sallar isha, kowa ya ga yanda ya shiga cikin gida da hai'arsa da komai. Da safe ana fitowa sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama furfura ta fito akan gemunsa. Sayyidina Abubakar Siddiq ya kalle shi ya ce, ya Rasulullahi qad shifta, ya ma'aikin Allah, me ya faru? Jiya lafiya lafiya aka rabu da kai, masha Allah gashin ka baki kirin, amma yanzu da safe ka fito furfura ta fito maka a kan gemunka, me ya faru? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shayyabatni hudun wa akhawatuha. Wata aya ce aka saukar min a cikin suratu Hud da makamantanta, su suka sanya ni furfura. A cikin suratu Hud Allah ta'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka, ka tsaya kyam yanda aka umarce ka, kakka motsa. Haka duk wanda ya tuba tare da kai daga cikin mummunai shi ma ya tsaya kyam a haka. To kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba. Wannan umarnin na fastaqim kama umirta shi ya girgiza Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da furfura ta fito masa akan gemunsa. Allah ya baka umarni ya ce fastaqim, ka tsaya kyam, sai ka motsa. Kaga cewar fastaqim, ka tsaya, wannan yanke hanzari ne.
To da ka motsa, in ka je gaban Allah ya tuhume ka ya ce na ce tsaya kyam kuma ka motsa, wace amsa za ka ba Allah? To wannan amsar ita ce tashin hankali. To ita istiqama ɗin nan wata aba ce wadda take zame wa ɗan adam guzuri a gaba ta ƙarshe ta fitar ransa. Ita ce ƙarshen abin da ɗan adam zai amfana da ita lokacin fitar ransa. Ya rage saura 'yan mintuna, 'yan sakanni, ran ɗan adam zai fita daga ran, zai fita daga gangar jikinsa. Allah ta'ala zai tarayo masa duk aikin da ya aikata. Za ka gan shi a idanka kamar majigi, kamar fim. Lokaci kaza kayi kaza, lokaci kaza kayi kaza, lokaci kaza kayi kaza, har zuwa ranan nan ta ƙarshe da zaka bar duniya, duk waɗannan ayyukan sai sun fito kyam ka gansu. To idan ɗan adam ayyukansa na alkhairi ne suka rinjaye shi, to tun a nan zai samu istiƙama, sai kaga ya samu nutsuwa. In kuma kurakuransa ne suka rinjaye shi, to tun daga nan zaka ga ya ɓalɓalce, zai rikice, zafin zazzaɓi da ciwo zai rikita shi. Wani kaga ya mutu yana ihu, wani yana wani irin numfarfashi, wani yana buge-buge, wani yana haure-haure, wani ya shiga cikin kunci da tashin hankali, wani ma ya mutu yana suruta, yana sambatu, yana zage-zage saboda abin da ya gani na ƙarshen rayuwarsa. To shi sa za ka ga wannan ayar da take gabanmu da kuma wata ayar kwatankwacinta, Ubangiji ta'ala ya ambaci rashin tsoro da rashin baƙin ciki a cikin istiqama, saboda a lokacin ne istiqama za ta yi wa ɗan adam amfani lokacin da zai bar duniya. Wanda Allah ta'ala yake cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. To shine amfanin istiqama. To shine a nan wadan Allah ta'ala ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu fala khawfun alaihim. In dai za su tsaya su samu istiqama, su tsaya kyam cikin abin da Allah ya umarce su, su guje fafur cikin abin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya hana su, to fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk ɗan adam in ka tambaye shi me kake jin tsoro a bayan rayuwarka, menene damuwarka a bayan rayuwarka, waɗannan abubuwa guda biyu ne. Yana jin tsoro, yana jin bakin ciki. Tsoron me yake ji? Yana jin tsoron me zai je tarar a gobansa, me zai je tarar a kabarinsa, me zai je tarar a kiyama, ina ne makomarsa. Duk wanda ka tuna mutuwa, wannan shine tsoronsa. Ko da ku ba musulmi ba ne ba, yana jin tsoron mutuwa ne dan bai san yaya rayuwar mutuwa take ba. Sannan yana baƙin cikin barin duniya saboda irin abin da ya tara a duniyan nan na mata da 'ya'ya da dukiya da jin daɗi da matsayi da mukami. To ba abin da zai warakar da ɗan adam wannan damuwar sai tsayuwa akan bin Allah. Lokacin da ya tashi mutuwa yana jin tsoron me zai tarar, sai Allah ya aiko mala'iku su masa bushara, Allah ta khafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Abin da yake bakin ciki zai bari a duniya na dukiyarsa da 'ya'yansa da matansa, in dai ya bi Allah, to Allah sai ya ɗaukan masa alƙawarin ba zai ɗaiɗaita masa su ba. Wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Ƙananan yara idan ka mutu ka bar su, in dai ka bi Allah, Allah ba zai tozarta su ba. Dukiyarka idan ka mutu ka bari, in dai ka bi Allah, Allah ba zai ɗaiɗaita dukiyarka ba. Wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha, babansu mutumin kirki ne. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbikuma fa'altuhu an amri. Abdullahi dan Abbas ya ce annahuma hufiza bi salahi abihima, waɗannan marayun Allah ya ba dukiyarsu kariya ne saboda babansu mutumin kirki ne. Wata rana Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, ya shiga makabarta, sai yake magana da kaburburan, kai ka ce yana magana da mutane ne a zaune a gabansa.
Yana ya ahlal qubur mal khabaru indakum, ya ku waɗanda kuke kwance a cikin kaburburan nan, wane labari ne ke faruwa a cikin kabari? Za su iya bashi amsa? Ba za su bashi amsa ba. Sai ce to in ku ba ku da labari, ni na zo muku da labari. Annal khabara indana, ya ce labarin da yake faruwa a duniyar da kuka bari, anna amwalakum qad qusimat, dukiyoyinku da kuka tara a duniya an riga an raba gadansu. Yau da za ku dawo duniya, ta sai kun yi kokawa da magada wajen karɓar wani filin ko wani gidan. Yanzu za ka ga an zo wajen malamai fatawa, aka raba kallahu, babana ne ya mutu aka raba gado, kuma yanzu ya dawo ya ce to da Allah waye mai haƙƙin wannan mallaka ɗin, ni ko shi? Wani sai an je kotu da shi. Anna amwalakum qad qusimat, dukiyar an riga an raba an ba masu ita. Wa anna buyutakum qad sukkinat, gidajen da kuka gina yau wasu sun maye gurbin su suna zaune a ciki. Da za ka da duniya ka zo ka yi ham mai gadi sai yayi haka ce kai daga ina? Ce ai gidana ne. Ce ba gidanka ba ne ba, go back. Wa anna azwajakum qad zuwijat, duk matanku da kuke takama da su kuke tunanin naku ne, to su ma yanzu sun gama takaba da sun yi aure. Da za ka ganta, za ka da duniya yanzu ka ganta kai mata magana, mijinta sai ya kai ka kotu ya ce ya za ka kula min matata? Sai Sayyidina Ali dan Abi Talib ya fashe da kuka. Summa baka radiyallahu anhu faqal, ya ce wallahi law istata'u an yujibu, ya ce da mutanen kabarin nan za a iya ba su dama su buɗi baki su bani amsar tambayar da ne musu, mal khabaru indakum, laqalu inna wajadna anna khayra zadi taqwa. Ce da sun buɗi baki sun ce da muka zo kabari sai muka samu cewa babu wani alkhairi da ɗan adam zai je da shi cikin kabari ya tsira in ba kiyaye dokokin Allah ba. To duk wanda ya kiyaye dokokin Allah shine Allah ya masa bishara. Wannan ayar ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kuma ya ƙara masa bishara ya ce ulaika ashabul janna, waɗannan su ne ‘yan aljanna. Allah muna roƙonka ka sanya mu a cikin aljanna. Khalidina fiha, za su dawama zama a cikinta, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suka aikata na aiki. Daga nan sai aya ta gaba. Lokaci yayi? Saura minti 3. A to ai shikenan, sai addu'a kenan. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tutuban harshe Ubangiji ta'ala ka yafe mana. A akwai wanda ya turo takardar tambaya, yana cewa tambayarsa ita ce wani mutum ne ya karɓi wato buhun masara buhu ɗaya a wajensa, kuma a lokacin da ya karɓa bata wuce 10,000 ba. Ya je ya amfani da ita, ya ce idan ya amfanin gona ya fito zai dawo masa da ita. To yanzu kuma buhun ya kai 23,000. Saboda haka malam menene yana dai tambaya menene halaccin wannan a tsakaninmu? Halacci ya karɓi buhu ɗaya ya kama ka buhu ɗaya. Yanzu kana son ce kama buhu biyu da rabi ne? Kana son ce kama buhu biyu da rabi ne, ko kuma a'a kai da ka karɓa tana 10,000, shi yanzu in ka kai masa ka kai mai 23,000, kana son ce a'a ka raba ta gida uku kai masa rabi ne iya ta 10,000? Ai ba haka yake yi ba. Kayan abinci riba tana shiga cikinsu ko? Saboda haka idan ka karɓa shinkafarsa buhu ɗaya, to buhu ɗayan nan za ka kai masa. Babu bambanci tsakanin 'yar gida da 'yar waje. Mun gane wannan? Babu wani tafadul a tsakaninsu. In cinikin kuɗi kuka yi, ya siyar maka da shinkafa buhu ɗaya 10,000, to 10,000nsa za ka kai masa. Ba za ka zo ka ce a yanzu bai biya kuɗi da wuri ba, ta koma 23,000, sai dai a baka 23,000. A ba za ka yi wannan ba.
Kuɗi ya bashi sai ya biya shi da amfanin gona.
Da ya biya, ok, kuɗi ya bashi?
Kaga ya ce ni ne wani manomi ya same ni da buƙatar na bashi kuɗin buhu ɗaya akan 10,000. Idan ya cire amfanin gona zai kawo buhun nan ɗaya, amma yanzu an sai.
Eh, ba matsala.
A lokacin da ya karɓi 10,000, ai shine kuɗin buhun ko? Kuma ya ce zai dawo da buhu ɗaya ko? Saboda haka yanzu zaka fadlullahi yu'tihi man yasha ko? Falala ce ta Allah ya baka, ba wani maganar riba bata shiga ciki ba. Mun gane wannan? Saboda haka dan ya ka maka yanzu tana daraja kaza, dama buhun kuɗin buhu ɗaya ya karɓa, ya ce in ya cire amfani ɗaya zai baka buhu ko? Don ya kai 100,000 ma, nan falala ce ta Allah ya baka, riba bata shiga ciki ba. To abin da muka fara daidai, Allah ta'ala ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe, Ubangiji ta'ala ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum.